An ce ka ce.
Asali da jam'iyyar PDP take shelantawa dandamalin siyasar Najeriya cewa ta shirya gangamin da zai gudana a Batun. Ita jam'iyyar APC zuba kurnar raddi ta zuba wa tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar kan zargin yunwa da matsin tattalin arziki da ya yi. A daidai lokacin da ita ba da ya fadar shugaban kasa ta bala tana gare-gare garen gargaɗi wa Wazirin Adamawan cewa ya taka sanaka irin kalamai da yake musamman dai na kiran tagagi wa al'ummar wannan kasa.
A ƙarshe dai an ji Buba Galadima ya bare yana gargaɗin yayan jam'iyyar haɗaka ta ADC da cewa sun ɗauko kara da kiyashi sun kawo cikin jam'iyyar haɗakan ta ADC, da kuma ya ce akwai yiwuwar ma cewa jam'iyyar haɗakan tun kafin zaɓen shekarar 2027 za ta wargaje. Yana mai ƙara da cewa da dama daga cikin waɗanda suka tsallako cikin gidan jam'iyyar haɗakan ta ADC sun shiga ne kawai don ganin cewa an kifar da gwamnatin ta shugaba Tinubu, da ya ce kuma ba za su iya kifar da ita ba. A gefe guda kuwa, shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara Daniel Bwala an ji yana gugar zana ne ga Peter Obi game da wani alkawari da ya ɗauka lokacin yana cikin jam'iyyar APGA, da Daniel Bwalan ya ce tuni Peter Obi ya karya wancan alkawari.
A ci gaba da bar baje bajen baje bayanai da hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi EFCC take kan 'yan Najeriya da madai fafutukan ta na kan cin hanci da rashawa. Tare da tsaro cike tare kasa nan ce dai ta rungume Omoyele Sowore da kamfanonin sadarwar nan na ta zuwa gaban kuliya. Asali da aka ji shi jigon jam'iyyar NNPP Buba Galadima na karasa cewa san rai da san zuciyan 'yan siyasa ya gaza su samar da matsaya na haɗin kai wuri guda.
Sa'o'i kaɗan da aka ji Sanata Bukola Saraki ya bulle yana buga misali da taron gundumomi da jam'iyyar adawa ta PDP ta gudanar a jihar Kwara a matsayin wata shaidar da ya ce za a iya gane cewa jam'iyyar PDP ta ƙara kaburi, kuma hakan ya nuna cewa za ta iya lashe zaɓe a jihar ta Kwara.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 4706 tintin. Maganar kai kawo kan tattara alƙalin ma na 'yan Najeriyan da suka nemi lambobin da ke tabbatar da cewa su 'yan ƙasa ne. Na nuna da cewa yanzu dai jimilla 'yan ƙasan da suka yi katin rijistar nan sun kai mutum miliyan 123. Alƙalin ma daga hukumar da ke tattara alƙalin mai 'yan ƙasa ce dai ta fitar da hakan. Da cewa dai tana ci gaba da tattara waɗannan alƙalin ma domin dai abin alfahari na cewa 'yan Najeriya har waɗanda suke zaune a ƙasashen ƙetare ma dai sun marabci tsarin na rijistar nin, domin ko yana ci gaba da armashi. Ita ko a gefe guda jam'iyyar PDP ce dai take karaske kan maganan tura kujerun ta zuwa shiyoyin ƙasar nan, da a cewata ya dai kamata a gane matsayata, ya kamata a gane abin da take nufi. Tikitin takarar kujerun ta fa na kowa da kowa ne, amma ba wai dama ce na hana wani ɗan yanki shiga takarar wata kujera ba. Mai ba jam'iyyar PDP shawara a kamfanin shari'a Kamaldin Ajibade shi ne tabbatar da hakan, da ya ce doka fa ta riga ta ba da dama na cewa kowa zai iya tsayawa takarar kowace kujera. A game da maganar rijistar masu kaɗa ƙuri'an da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta fara, hukumar ce da ya tabbata tana nuna da rashin jin daɗin ta. Kai yadda ba a samu hauhawar rijistan a jihar Enugu ba, da kuma ta ce ya dai kamata al'ummar Enugu Musamman ma dai matasan da suka kai shekaru na yin rijistar zaɓe ya kamata dai su motsa wurin yin katin rijistar zaɓen su. Ta kuwa a game da matatan man Dangote, kamfanin matatan man ne dai na tabbatar da cewa bayan buɗe matatan fa maganar jerin gwanan da ake a gidajen mai ya kawo ƙarshe bayan kwashe kusan shekaru 50 ana gudanar layi na sayan mai a gidajen mai a lunguna da saƙunan wannan ƙasa. Kamfanin Dangote ce tun 1975 ake layin mai a Najeriya. Amma da yanzu gashi buɗe wannan matata ya sanya ya zaka dai. Babu maganan jerin gwanan motoci suna layi domin buɗan mai. Ta kuwa gefe guda ita jam'iyyar SDP ce ta tana tabbatar da cewa babu wata faɗaka, babu wani haɗin gwiwa da za ta shiga cikin shi. Kuma tana dalilai da suka sanya ba fa za ta shiga dukkanin wata haɗaka da za a yi ba. Jigo jam'iyyar SDP a Yeni ba ne da ya tabbatar da hakan. Da coci dai jam'iyyar SDP fa tana karatun tiryan tiryan ne sala sala na siyasar ƙasar da ake ci gaba da bugata. A cewan sakataren watsa labaran na SDP, ita ce jam'iyya ta biyu tsohuwa a Najeriya bayan jam'iyyar PRP. A daka ba za ta bari a shiga walan keluwa da ita da wala gigituwan buɗan wata jam'iyya da za a yi wata haɗaka da ke da tabbacin cewa ba zai ɓulli ba. A game da maganan goyon baya da gwamnan Bagon jihar Naija ke mika wa shugaba Bola Ahmad Tinubu kuwa, jagorori arewacin Najeriya da suka haɗa da ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya da suka balla. Suna faɗi wa Bagon cewa dukkanin 'yan takara ko da daga arewacin Najeriya ne, idan suna muradin takarar neman shugabancin ƙasar nan, suna da dama na tsayawa takara, ba wai karfa karfa za a yi musu ba. Profesa T.A. Muhammad Baba ya ce babu yadda za a ce a hana wani arewacin Najeriya da yake da muradin takarar neman shugabancin ƙasar nan takara don kawai Bagon yana da wata haja ta tallata shugaba Tinubu a 2027. Shi ko a gefe guda shugaba Bola Ahmad Tinubu ne da ya bulla yana ƙarin hasken cewa tsarin rijistan 'yan ƙasa na NIN fa da kuma haɗa shi da wayar salula ya taimaka da daman gaske wurin hana satan kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa. Ya kuma tama wurin haɓaka tattalin arzikin Najeriya da katse dukkanin hantamantana da ake kawo tattalin arzikin. Da yadda tattalin arziki ya riga ya dukan da 'yan Najeriya ya zaka su suke ci gaba da amfana da wannan tsari da aka fito da shi. A gefe guda kuwa kantoma daga jihar Rivers ne da ya na tabbatar da cewa ya fa dawo da zaman lafiya a jihar Rivers. Ya tabbatar da haɗin kai da haɗin gwiwa tsakankanin al'ummar jihar Rivers da ya zaka an zauna lami laƙau. Da coci dai ya gaji jihar ne dai ana fama da matsaloli, ana fama da kayya-kayya da kunji-kunjin siyasa da ma ɗimirin ɗimi na siyasa da ke ci gaba da kai kawo, amma ƙarshen ƙarshe ya samar da mafitan da ya zaka kowa yana ci gaba da walwala a jihar.
To sai dai can kuwa shi tana kaji lauyan nan mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama ya bulla yana caccaka gwamna Umar Bago na jihar Neja, da aka ji ya bulla yana cewa dole ne dukkanin masu wazi a jihar su gabatar da huɗubar da za su gudanar kafin a je kan mambari, wanda lauya mai fafutukar Madubuci ya ce gaskiyar magana dai waɗannan da ya matakai da gwamna Umar Bagon na jihar Neja ya fito da su wata alama ce ta take dukkanin haƙƙin masu wazi a wannan ƙasa, da ya ce babu wani dalili da zai sanya a ce gwamna Umar Bagon ya ce dukkanin wani wanda zai gabatar da huɗuba sai ya gabatar da ita an tantance ta kafin ya gabatar da ita, wanda ma da aka ji cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu yana mai tabbatar da duniya cewa umarnin gwamnan yana haifar da dukkanin wata damuwa, da ya ce kuma damuwar za ta iya haifar da matsaloli na tsaro a jihar Nejan idan dai bai janye wannan kuduri ba.
Na Najeriya da yango lauyan nan ya yi diran mikiya wa gwamna Bagon da yake cewa maganar a yi tata da tantance huɗubobi na malamai a jihar da Neja fa ya zaɓa wa ka'idan dama na faɗin albarkacin baka. Kuma yunkuri ne na ɗan zandan takar da tsarin addini a jihar ta Naija wanda ba za ta saɓu ba gayan gaske. Ta yi to shi ma dai Bago akwai kasassaɓa. Wannan lissafi ne na baduwun siyasa ko ba dole kai ba, domin dai Najeriya musamman na Nejan ba za su lamunci wannan ba. Dama na faɗin albarkacin baka Babu yadda za a doɗe shi. Don ce ko gwamna Bagon ya ce su ma dai sauran malaman addinai su kawo nasu hudubobin su ma duba kafin su gabatar da shi. Kuma shi ma dai gwamnan Bagon ya kamata shi ma ya riƙa kawo nashi hudubar ana duba ta kafin ya gabatar wa majalisar zartarwa. Amma dai maganar lauyan nan ne, yanci na faɗa albarkacin baka babu ta wai da kundin tsarin mulkin Najeriya ya baiwa kowa ɗan Najeriya. A dakatun wuri ya kamata a canza tunani domin dai ana neman hawa sama da leda ne Bago.
Daga can kuwa tana kaji shi Malam Lawal mai gas da fetur ya zaburo yana mai ragargaje kalaman da Honorable Hamisu Yusuf Mai Rago ya yi akan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, da ya ce gaskiyar magana da yi ba zai ci gaba da zuba idanu yana ganin ana cin mutuncin tsohon gwamnan Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ba, da ya ce Honorable Hamisu Yusuf Mai Ragon ba shi da wani dalili da zai fito yana ci gaba da caccakar tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i.
Ka san wasu a garin neman ido suke samo makanta, musamman ma a yanda muka ji Yusuf Hamisu Mai Rago ya fito wai shi garin neman tagomashi a gaban kannan kannan shi a farfajiyar majalisar dokoki ta jihar Kaduna, yana so ya ci mutuncin mai gidan mai gidan shi, wato kainuwa da shan Allah, dattijan ƙwarai irin albarka alhuda huda dan baiwa Malam Nasir Ahmed El-Rufa'i, jinin Sardauna dodo sai raɗa, wanda a wannan kalamai nashi sai kirari ya ɗaga wuƙa mai tsini ya burmama cikin shi, don saboda ya tashi a fankan fayau. Mutanen mazaɓan shi ma na Tudun Wada, ba ma Kaduna South gaba ɗaya ba, suna tur da Allah wadare da wannan kalamai, don saboda bai taɓa taimakon waɗannan mutane ba. A yanzu in ka shiga Tudun Wada inda ya fito, ba za ka kawo mutum biyar wanda ya samu ma aiki ba. Kuma sai gashi a irin yadda muke zargi dama cewa wai ya gama karatun lauya a Bayero University ta Kano da sakamako mai daraja ta ɗaya, sai muka gano cewa a zargin da muke yi akwai cuwa-cuwa, don karatun nashi bai yi kwari ba, tunda abun kunyan da aka tafka a jihar Kaduna a matsayin shi na karibin gwamna, inda ya san doka da ya gaya ma gwamnan jihar Kaduna cewa wannan abu bai dace a yi shi ba, wato na rufe majalisa tsawon watanni don za a yi zaɓen raba gardama, wanda shi Honorable Yusuf Liman ya faɗi aka je a sake zaɓen. Kaga wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne akai a jihar Kaduna.
Amma kai baka mazaɓar su, wannan hasashen ka kai.
Ba a mazaɓar nike ba, amma ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Yusuf Hamisu Mai Rago ya rasa tagomashin shi na siyasa tun daga lokacin da Sanata Ahmed Muhammad Makarfi ya mai dukan babban bargo a zaɓen 2003, wanda wasu suna zargin ma ya sai da takarar nashi ne, kuma bai samu wani tagomashi ba fa a wannan dan tsakankanin, sai da mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, gaskiya dokin ƙarfe, suka zarce da Olusegun Obasanjo karo na biyu, shine Atiku Abubakar ya dawo da shi akan wannan kujera ta PTF bayan Obasanjo ya kore shi, a inda muke zargi saboda camama Atiku Abubakar yasa aka dawo da shi. Amma duk da haka ya juya ma halaccin da Alhaji Atiku Abubakar ya mishi, ya dawo a yanzu haka baya zuwa ko ya gaida Alhaji Atiku Abubakar. Kuma da ya ga cewa Alhaji Atiku Abubakar cikin hukuncin Ubangiji, jagora na Malam Nasir Ahmed El-Rufa'i, jinin Sardauna, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe da Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, da izinin Allah zaɓen 2027 insha Allahu Atiku ne shugaban ƙasa. Shi yasa shi kuma Hamisu Mai Rago ya zo jikin Sanata Uba Sani yana wannan bambadanci don saboda wai shi ya samu wani tagomashi ya yi adawa da Alhaji Atiku Abubakar, kuma ba zai iya.
Kalaman Hamisu Mai Rago dai sun tada muku hanta.
A ina ya tada mana hanta?
Tun kuna ta kumfan baki.
Ai a cikin waɗanda ma ake tunani za a ba takara a jam'iyyar APC na sanata Kaduna Central, babu sunan Yusuf Hamisu Mai Rago ko a na biyar.
Ba ka jam'iyyar su ba, ka san me suke shirya jam'iyyar.
Ai ko da ba cikin jam'iyyar nike ba, idan ka kalli masu tagomashi a siyasance a cikin jam'iyyar APC ma ba Yusuf Hamisu Mai Rago.
Amma ko siyasar baya da kake magana an yi da Makarfi, ba mai farin jinin sa a Kaduna a lokacin.
Kuma sai ya sai da farin jinin a yanda al'umma suke zargi, shi yasa tun daga lokacin bai ƙara tasiri ba har yanzu. Kuma ya zo ya bi jirgin waɗanda su a kowane lokaci ma tsarin gwamnatin su ma hauma hauma ne.
Malam Lawan mai gas da fetur kenan lokacin da ya zaburo a sukwane yana tattake dukkanin kalaman da Honorable Hamisu Yusuf Mai Rago yayi akan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad Rufa'i da Malam Lawal mai gas.
Da fetur ɗin ya ce a gaskiyar magana Honorable Hamisu Yusuf Mai Ragon bai kamata a ce yana irin waɗannan kalamai akan tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad Rufa'in ba, domin da ya tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad Rufa'in ya wuce wani ƙaramin ɗan siyasa ya nuna masa yatsa a jihar Kaduna.
To sai dai daga can shirin share fagen shiga gangamin jam'iyyar PDP, jam'iyyar ce dai ta bala tana tabbatar da cewa ƙarshen ƙarshe ta yi. Ta riga ta shirya tsab da mun gabatar da gangamin ta da zai gudana a Batun a ranar 15 da 16 ga watan Nuwamban wannan shekara. Sakataren watsa labaran PDP Debo Olaguna bane da ya tabbatar da hakan. Da coci dai akwai kwamitoci guda 11 ƙarƙashin kwamiti na gudanar gangamin, wanda zai ƙunshi ɓangarori da daman gaske, kuma tuni ya duka wurin tabbatar da garcewa an samu nasarar gangamin da zaka an gama shirya komai. Maganar tura ofisoshi zuwa shiyoyin ƙasar na fashi ma wannan an riga an yi tsari. Kuma tsarin ma dai ya tabbata domin da yawan jigajigan jam'iyyar PDP sun aminta da shi. Sai dai can ita jam'iyyar APC ce ta yi daren mikiya wa Waziri Adamawa Atiku Abubakar da cewa ta. Kalaman shi da cewa ana fama da yunwa, ana fama da matsatsi da matsalan ba a Najeriya fa ya kamata ya canza tunani. Domin dai waɗannan kalamai nashi kalamai ne da ke na da cewa bai da masaniya na hali da yanayi da ake ciki a Najeriya, domin ko yanzu ba ma 'yan Najeriya ba, ƙasashen duniya suna aminta da cewa tattalin arzikin Najeriya ya hau turba mai gwaɓi. A cewan Bayo Onanugan da zaka dai tattalin arzikin ya buɗe dama na masu zuba jari da ƙasashen ƙetaren da suke ci gaba da shigowa Najeriya. Tuni ma dai a gefe guda ita ma fadar shugaban ƙasa ta yi diren mikiya wa Wazirin Adamawan da ta ce kalaman shi na alakanta Najeriya da madai juyin juya halifa wasu kalamai ne da ya kamata a ce Atiku Abubakar ɗin ya yi fatali da su a matsayin shi na dattijo a wannan ƙasa. Domin dai kalamai ne da ba su kamaci a ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne yake yin su ba. Irin gargaɗi da Wazirin Adamawa ya yi na cewa Najeriya fa tana cikin haɗari da samun tajin tajin kamar na juyin juya halin Faransa. Sabili da matsala na yunwa fa waɗannan kalamai sun yi tsauri, kuma Wazirin Adamawan ya saki layi. Domin da ya tsari irin na Najeriya tsari ne na siyasar da aka ɗaura ta a demokaradiyya, kuma al'umma ake yi ma ayyuka, kuma al'umma nan suna ci gaba da mika godiya da tabbatar da shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa ana tare.
Duk can kuwa shi tuna ka je mai baiwa shugaban kasa shawara na musamman a kan harkokin siyasa Daniel Bwala ya bulle na caccakar tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa Peter Obi akan wasu kalamai da ya ce ya yi a lokacin yana jam'iyyar APGA, saboda rudin siyasa da zaƙin mulki da ya ce Peter Obin ya bulle yana tabbatar da duniya cewa ba shi da buƙatar fita daga jam'iyyar APGAn, wanda har ya wani ikirari na fatan cewa idan dai har ya bar jam'iyyar APGA to akwai buƙatar kenan iyalansa su mutu, wanda kuma Daniel Bwalan ya ce amma dai gashi kiri da muzu tsohon ɗan takarar na jam'iyyar Labour Party Peter Obin ya yi wancan alkawari kuma ya kare alkawarin ya watsar. Daniel Bwalan yana tabbatar da duniya wannan ikirari da Peter Obin ya yi a baya lokacin da yake fashin baki akan wasu 'yan siyasar da ya ce da dama daga cikinsu waɗanda suke ta fafutukar ganin cewa sun kifar da gwamnatin shugaba Tinubu, dama da ya sun saba da tsalle-tsalle daga waccan jam'iyya zuwa waccan jam'iyya, daga waccan zuwa waccan, da ya ce akalla dai a yanzu haka dai Peter Obi ya canza jam'iyyu waɗanda suka kai guda uku. Saboda haka ne ma aka je cikin wani faifan ɗauɗauka na bidiyo Daniel Bwalan yana tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa kashi 99.9 na mafi yawancin 'yan siyasa a Najeriya a yau sun sauya sheƙa karanci fiye da uku, wanda yake ganin cewa bai kamata 'yan Najeriya su ba su amanna ba. Saboda haka ne ma dai aka je na mai karaca Peter Obi na ɗaya daga cikin waɗanda a lokacin da yake jam'iyyar APGA ya bayyana cewa barin jam'iyyar APGA kamar ya rasa iyalansa ne, amma kuma sai gashi ya bar jam'iyyar ta APGA ya koma PDP. Bayan ya yi PDP kuma ya sake barin PDP ya koma Labour Party, yanzu kuma gashi ya tsallaka cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC. Daniel Bwalan ya ce lokacin da Peter Obi ya tsallake daga jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar Labour Party, nan ma dai an ji yana faɗin cewa jam'iyyar PDP jam'iyya ce wacce take cike da laifuffuka, amma kuma sai gashi yanzu ma dai ya sake tsallake daga jam'iyyar Labour Party ya koma ta ADC. Da Daniel Bwalan ya ce haka kuma da ya Peter Obin bayan zaɓe ya gangaro zuwa yankin arewa maso yamma da yankin arewa ta tsakiya, yana samar da wasu rijiyoyin burtsatse na yaudara, wanda ya ce dukkanin waɗannan rijiyoyin burtsatsen da Peter Obin ya yi duka duka da kuɗin nasu ba su taka kara sun karya ba. Saboda haka ne yake ganin cewa 'yan Najeriya bai Kamata su baiwa Peter Obin amanna ba. Sai dai kuma ita tana aka ji jam'iyyar haɗaka ta ADC ta bulla tana kira ga Honorable Ina Jegu Ijambi da cewa kawai ya gangaro cikin gidan jam'iyyar ta haɗaka ta ADC, idan Allah ya kai mu zaɓen shekarar 2027 za ta mara masa baya. Kiran da na 'ya'yan jam'iyyar haɗakan ta ADC na zuwa ne a daidai lokacin da suka kai wata ziyara a gidan Honorable Ijambi ɗin da suke tabbatar masa da cewa suna nuna goyon baya a gare shi, amma dai suna da wata buƙata ta ganin cewa kawai ya gangaro cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC domin su ba shi dama, saboda irin yadda suke ganin yana da ƙoƙari wajen tabbatar da ayyuka na more rayuwa ga dukkanin al'ummar da yake wakilta. Saboda haka ne jam'iyyar haɗakan ta ce akwai buƙatar kawai gangaro cikin ta a tafi tare da shi, za kuma ta tabbatar da cewa ta ba shi dukkanin wani goyon baya idan Allah ya kai mu zaɓen shekarar 2027 ya kai ga gaci. Yayin da ita kuwa jam'iyyar nan ta PDP Bulate tana fadawa hukumar zaɓen tare Najeriya ta aina cewa idan dai tana so zaɓen ta kai ga gaci, 'yan Najeriya su aminta da shi a shekarar 2027, to ya zama wajibi dole ne dukkanin yadda za a yi hukumar zaɓen tare Najeriya ta tabbatar da cewa ta samar da hanyoyin da za a watsa sakamakon zaɓe a yanar gizo kai tsaye. Jam'iyyar PDP tana mai ƙara fada hukumar zaɓen tare Najeriya ta INEC cewa wannan kawai ita ce hanya ɗaya tilo da hukumar zaɓen tare Najeriya za ta bijirewa dukkanin wani yunkuri na magudi, wanda kuma ta ce gaskiyar magana 'yan Najeriya su kansu ma dai suna da wannan buƙata na ganin cewa an watsa dukkanin sakamakon zaɓen kai tsaye ta yanar gizo, wanda har ma aka ji tana mai ƙara cewa sashi na 64 sakin layi na 4 da sashi na 5 da kuma na 6 na dokar zaɓe na shekarar 2022 da aka yi wa kuskurima ta riga ta tanaji dukkanin wani hanyoyi da za a watsa sakamakon zaɓen kai tsaye daga dukkanin wata rumfar zaɓe da aka kada ƙuri'a a wannan ƙasa, wanda jam'iyyar PDP ta ce ta hanyar nan ta na'urar nan da aka fi sani da card reader, wanda hukumar zaɓen tarayyar Najeriya take tantance masu kada ƙuri'u. Daga nan ne kuma sai aka ji jam'iyyar PDP ta yi wani waiwaye a don tafiya da ta ce lokacin da aka gudanar da zaɓe na shekarar 2023 da ta gabata na shugaban ƙasa, hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ta INEC ɗin dai ta fake da cewa na'urar card reader da za ta watsa wancan sakamakon zaɓe kai tsaye ta lalace, wanda kuma ta ce wannan shine dalilin da ya sanya bata watsa wannan sakamakon zaɓe ta yanar gizon ba. A cewar sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar adawan ta PDP na ƙasa, Debo Ologunagba, jam'iyyar PDP ta damu matuƙa game da abin da yake faruwa a lokutan da ake gudanar da zaɓuɓɓuka a wannan ƙasa. Yana mai ƙara da cewa dole ne hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ta tabbatar da cewa ta yaɗa dukkanin wani sakamakon zaɓe kai tsaye lokacin da aka kammala kaɗa ƙuri'a a dukkanin rumfunonin zaɓe a wannan ƙasa. Yana mai ƙara da cewa kuma wannan shawarwari da ita jam'iyyar PDP take bayarwa shawara ce mai kyau wacce kuma za ta ƙara inganta zaɓen hukumar ta tarayyar wannan ƙasa. Ba wai batu ba ne ake na siyasa, ana batu ne na dimokuraɗiyya da kuma yadda za a kare dukkanin haƙƙin dimokuraɗiyyar ta hanyar aiwatar da dukkanin wasu abubuwa da suke cikin kundin tsarin mulki na wannan ƙasa. Wanda har ma aka ji kakakin jam'iyyar PDP Debo Ologunagba yana ci gaba da kafa hujjar cewa akwai dai fasaha daban-daban na zamani da ake da su, wanda kuma ya ce a yanzu haka dai an sabunta wasu ma dai da za a iya amfani da su wajen watsa sakamakon zaɓe kai tsaye idan dai hukumar zaɓen tarayyar Najeriya tana da buƙatar ta watsa sakamakon zaɓen kai tsaye. Yana mai ƙara da cewa sai dai kawai idan ita hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ta INEC ba ta buƙatar ne ta gudanar da zaɓe sahihi, to shine kawai za ta iya fakiya da wata matsala ta ce ba za ta iya watsa sakamakon zaɓen kai tsaye ba.
To sai dai can a gefe guda hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi EFCC ce dai tabla tana tabbatar da cewa dolen dole ta fito ta yi bayani na cewa tana fa ci gaba da fafutukan tabbatar da ganin cewa cin hanci da rashawa a Najeriya bai samu wuri ba. A cewar EFCC dai hukunci da ma dai shari'a na cin hanci da rashawa. Muna da yakinin cewa Buwai Gagar misali shi ma zai yi hukunci a kan masu talauta arzikin Najeriya. Domin kuwa ga Sura ta 4 nan aya ta 17 a cikin littafin Bible ya yi magana a kan magana canci da rashawar da bai kamata a ce ana samun shi tsakakan 'yan Najeriya da ke bin addinai daban-daban ba. A daka hukumar ta ce a matsayin Najeriya na mabiya addinai daban-daban, kamata ya yi a rinka bin koyarwa addinan, domin kowa sun tabbatar da cewa cin hanci da rashawa bai da dama da gurbi a cikin tsarin addinai da ake yin su a wannan ƙasa. Ita kuwa gefe guda da tsaron cikin tare ƙasa nan ce dai ta tana tabbatar ma da Omoyele Sowore cewa ta farin gube shi zuwa gaban kuliya shi da kafar sadarwar nan ta X da ma dai Meta domin kalubale ta su kan kalamancin mutunci da zarafin da suka yi wa shugaba Bola Ahmed Tinubu. Daidai rundunar ta ce ta shigar da wannan kara a 16 ga watan Satumba nan gaban banko tarayyar Najeriya. Za kuma ta kalubalanci wannan take doka A zarge-zarge guda biyar.
To sai can kuwa, sa'o'i kaɗan da aka ji Sanata Bukola Saraki ya ɓulle na buga misali da taron gundumomi da jam'iyyar adawa ta PDP ta gudanar a jihar Kwara a matsayin wata shaida da ya ce za a iya gane cewa jam'iyyar PDP yanzu haka ta ƙara kabiri da kuma za ta iya lashe zaɓe a jihar ta Kwaran idan dai an zo zaɓe na shekarar 2027 da ke tafi. Wannan dai kalami na tsohon shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Sanata Bukola Sarakin, na zuwa ne bayan da aka gudanar da wasu taruka na jam'iyyar PDP a dukkanin gundumomi da suke jihar Kwaran, da ya ga irin tarin tilin jama'a da kuma magoya baya. Ya sanya aka ji Sanata Bukola Sarakin ya bulle na bugun ƙirjin ganin cewa jam'iyyar PDP ta dawo da martabarta, wanda har ma aka ji cikin wata sanarwa da ta samu salewar saka hannu na jami'in watsa labarai a harkokin cikin gida na jam'iyyar PDP a jihar Kwaran, Abdulgani Abdulkadir, ya fitar, yana tabbatarwa da duniya cewa taron da aka gudanar na jam'iyyar PDP a gundumomi guda 193 ya nuna cewa akwai cikakken haɗin kai a jam'iyyar adawan ta PDP, wanda kuma ya ce hakan da ka iya bata dama idan an zo zaɓe ta kuma sake maimaita kanta a wannan karo ma. A cewar sa, tsarin da aka bi wajen cimma wannan matsaya ya nuna cewa jam'iyyar PDP ta shirya tsab don ganin cewa ta kwato shugabancinta a dukkanin matakai a jihar. Daga nan ne kuma sai aka je na mai yabawa irin yadda ƙungiyoyi suka jajirce da dukkanin 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka bayar da gudunmawa wajen ganin cewa jam'iyyar PDP ta samu sakamako mai kyau, game da kuma yadda suke gudanar da aiki tare. Wannan da ya nuna cewa 'ya'yan jam'iyyar PDP sun dawo da haɗin kansu da aka sani a baya. Har wa yau kuma an je tsohon shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Sanata Bukola Sarakin, yana taya dukkanin sababbin shugabanni da aka zaɓa a dukkanin gundumomin murna, inda ya buƙace su da su ɗauki mukaman a matsayin masu mahimmanci da kuma tabbatar da cewa sun haɗa kan dukkanin al'umma da suke jagoranta, saboda irin babban nauyin da ya ce yara ta a kawunan su, wanda kuma ya ce akwai buƙatar su kai ga jam'iyyar PDP ta kai ga matakin nasara a dukkanin matakai. Sai dai kuma a gefe guda, ita watakila nasarar da ake hangowa jam'iyyar haɗaka ta ADC za ta iya samu ne idan an zo zaɓen shekarar 2027, ya sanya a kullum kwanan duniya ake samun masu fitowa suna sare dukkanin wani ƙoƙari na jam'iyyar haɗakan ta ADC, da a wannan karo ma da aka ji jigon jam'iyyar nan ta NNPP mai kayan marmari, Buba Galadima, ya ɓare na tabbatarwa da dukkanin 'ya'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC cewa su fataka a sannu, saboda dai akwai kara da kiyashi a cikin waɗanda suka tsallako suka dawo cikin gidan jam'iyyar ta haɗaka ta ADC, da ya ce waɗancan kuma mutane idan dai har aka basu za ma su iya wargaza jam'iyyar haɗakan ta ADC tun kafin a kai ga zaɓe na shekarar 2027 da ke tafe. Yana mai wannan kalami ne Buba Galadiman lokacin da yake wani jifa a fakaice da ya ce kamar dai irin 'ya'yan jam'iyyar nan ta SDP da suka tsallaka cikin jam'iyyar ADC, da ya ce gaskiyar magana dai akwai buƙatar a taka a sannu, domin kuwa za su iya kawo hargitsi a cikin gidan jam'iyyar ADC, wanda har ma aka ji lokacin da yake wata hira a wata kafar talabijin a birnin Abuja, Buba Galadiman yana gargaɗin cewa gamayyar 'ya'yan jam'iyyar adawan da suka tsallako cikin gidan jam'iyyar haɗakan ta ADC, da yawa daga cikin su dai masu fatan ganin cewa ne kawai an kai gwamnatin shugaba Tinubu ƙasa, ba wai suna yi bane domin ganin cewa ƙasa Najeriya ta fita daga halin da take ciki. Daga nan ne kuma sai aka je yana buga misali da irin su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad Rufa'i da Rotimi Amaechi da dai wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar adawan da suka dawo cikin jam'iyyar ADC, da ya ce ba su da wata manufa illa ganin kawai cewa an tsige shugaba Tinubu a shekarar 2027 da ke tafe. Buba Galadiman ya ci gaba da gargaɗin sa na ganin cewa yunkurin da suke yi na ganin cewa sun kawar da gwamnatin shugaba Tinubu sun kafa wata gwamnatin shine kawai abin da ke damun su, ba wai ci gaban 'yan Najeriya ba. Sai dai kuma an ji Buba Galadiman yana ƙara tabbatar musu da cewa duk da irin faɗi tashin da suke yi na ganin cewa sun kai gwamnatin shugaba Tinubu a zaɓen shekarar 2027, akwai aiki a gaban su, domin da yana ganin cewa gwamnatin ta shugaba Tinubu ba za ta iya karyewa a gurin waɗancan 'ya'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC ba. Yana mai ƙara da cewa saboda rashin tsari da suke da shi a cikin gidan jam'iyyar, wanda ya ce wannan dai shine zai kai su ga matakin rugujo jam'iyyar tun ma kafin a zo zaɓe.
To sai dai koma menene tsakanin mu da masu sauraro karkar na cewa su turo saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa Allah sarki talakan ƙasar Najeriya, shi dai bai san roman demokradiyya ba, ba tsaro ba aikin yi. Sako daga Nasiru Siniyo kan Kurmi. Sako mana gaba ko ya ce an ce ka ce mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya. Sako daga Ado ɗan gani gidan wanzamai doka kudan. Mai wannan sako ko ya ce ai ko mai Uba Sani ya baiwa Salisu Eja bai faɗi ba, tunda dai masoyin shi ne na gani kashe.
Sako daga Sagir Jibril Jambulo. Mai wannan saƙo kuwa ya ce, an ce ka ce ku faɗa Malam Nasiru El Rufa'i duk wuya duk rintsi, mu dai muna tare da shi. Saƙon Malam Isa Dama Rigada. Sakon na gaba kuwa ya ce, wai su 'yan majalisar dattawa menene ribar su idan sun hana Sanata Natasha ta dawo bakin aikinta? Ko ba kwa tunanin wata rana kuma gare ku za ta zo? Sako daga Sardaunan Rinji ga Dagau. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na riƙa, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki miki aka mara fiko ne kamata sun ci ɗaya wasu da kwanakin da su ya mara fiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanaki 630 kacagal suka rage. A yi ban kwana da kujerar idan madaida za a buga gaman kacar babu kiran kuna gida ba tsigo sai kamar fiko ba mutuwa ba ta san gabaran sa da ke faɗaɗa kan madafi ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin ‘'yan hauma na daban karan tsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bagwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalo da RPC da ma sabuwar ‘'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da ‘'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin ‘'yar ɗisu. Da ita ma ‘'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba habduwa da hambiyin bayan na ɗiyan ‘'yar ɗisin da ke mararin muradi na gaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulanti na baya na RPC. Ga su mai tumbi hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, ga dan sauran ɗiyan ‘'yar ɗizin da ke kai kawo tsiran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yara kan shirya shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.